أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 25 ga wata na watan Oktoba 2023, za mu ci gaba da karatu na littafin Al'azkar, yadda muka yi bayani game da addu'o'i da mutum zai yi a lokacin da mutum ya gama alwala. Wato akwai addu'o'i wa'inda suna da amfani, suna da tasiri, wanda ana samun hanyoyin shiga aljanna suna da yawa. Amma akwai hanya mafi sauƙi: a duk lokacin da mutum ya gama alwala ya karanta wannan addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas. Duk wanda ya ga dama zai shiga ta nan, in ya ga dama ta nan zai fita. Kamar yadda kowane ibada mutum yana da a ƙofar da zai shiga aljanna a cikinta. Masu azumi suna da ƙofa da suke shiga wanda babu wanda zai shiga sai mai azumi. Wanda suke da yawan ibada na tsayuwar dare suna da ƙofar da za su shiga, babu wanda zai shiga sai mai wannan tsayuwar daren. Wanda suke fidda zakka suna da wannan. Wanda kowane ibada akwai ƙofofi na aljanna da ake buɗe mai wannan ibadar. Amma wanda yake yin alola ya karanta wannan addu'ar, shi kuma Allah subhanahu wataala zai sa a buɗe masa dukkanin ƙofofin aljanna guda takwas, kamar yadda ya inganta a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya alola ya kyautata alolan ya faɗi wannan gajeruwar addu'a so uku, to lallai Allah subhanahu wataala zai sa a buɗe mai ƙofofin aljanna ya shiga ta kowanne duk wanda ya so. Shine mutum ya karanta ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Idan mutum ya karanta wannan kalmar shahadan bayan ya gama alwala, to za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ƙofofin zai shiga duk ta inda ya ga dama, kuma duk ta inda ya ga dama zai fita. Sannan akwai addu'a wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da wannan addu'an idan mutum ya karanta a lokacin da ya zamto ya gama alwala. Shi ma wannan addu'a mutum zai samu lada, zai samu kuma girma a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki, sannan kuma zai samu alkhairi wanda babu wanda zai samu wannan alkhairin sai wanda ya karanta wannan addu'a. Amma idan mun fahimta a gurguje shine bayan alwala babu wani addu'a da aka fi so mutum yayi kamar kalmar shahada, shine dai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wanda ya karanta wannan kalmar shahadan a duk lokacin da ya gabatar da alwala, to lallai zai samu tagomashi mai girma a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda addu'an nan da aka sani na Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Idan mutum ya gama wannan, ya gama alwala, to zai karanta wannan addu'a a bayan ya gama alwala. Idan mutum ya karanta wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai samu ceto ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya ba mu dacewa da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a yanda za mu tashi a karatunmu, kamar yanda yau muka tashi a kai, muna kan bayani ne game da addu'o'i da ake bayan alwala. Wanda wannan magana game da addu'o'in da ake bayan alwala suna nan sigogi da yawa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wayannan sigogi suna nan kala kala, wanda idan mutum ya ɗauka za su amfane shi, kuma sun zo ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai sigogi wanda malaman fiqh su ma suka fitar, wanda magabata salaf as-salihin sun fitar da wannan sigogi, wanda ana karanta addu'a wanda idan mutum yayi dukkanin bukatun da ake nema a duniya da lahira, Allah subhanahu wataala zai tattara wa mutum. Wannan siga na farko daga cikinsa shine akwai wanda al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu ya rawaito daga salaf as-salih, yana faɗin cewa idan har suka idar da alwala, to suna yin wani addu'o'i wanda shi kuma ana sirka shi da alwala ne. Dukkanin bukatunka yana biya a cikin wannan addu'o'in da kake karantawa. Addu'a na farko shine idan mutum ya zo ya bi ruwa, na farko zai ce bismillah. Lokacin da ya wanke hannunsa zai ce alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ma'a tahuran, zai ce godiya ya tabbata ga ubangijin da ya sanya ruwa ya zamto mai tsarki. A lokacin da mutum ya kukkuri baki zai ce Allahumma asqini min haudi nabiyyik, ya Ubangiji ka bayar da ni ruwa in sha daga cikin tafkin annabinka sallallahu alaihi wa sallam, ka asan la azma'u ba'dahu abadan, wanda idan na sha kurba ɗaya ba zan sake kishi ba bayan wannan ruwan da na sha din. Wannan a lokacin da mutum ya kukuran baki kenan. Haka lokacin da mutum ya kai lokacin da ya istinshaki, ya sheka ruwa a hanci, to.
To daga ya sheƙa ruwa a hanci, to zai karanta wannan addu'an: Allahumma la tuharrimni ra'ihata na'imika wa jannatik. Ubangiji, kada ka haramta mini kamshin ni'imarka da kamshin shiga aljannanka, Ubangiji kada ka haramta mini. Bayan nan idan mutum ya wanke fuska, zai karanta Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Yace Ubangiji ka haskaka fuska ta ranar tashin alkiyama, domin fuska haskenta yana da amfani, amma mafi kyau shine ranar tashin alkiyama. Akwai haske na imani a fuskan mutum wanda Allah yana gaya mana cewa simahum fi wujuhihim min athari sujud. To wannan alamu din idan mutum yana karantawa lokacin da ya wanke fuska, zai ce Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Idan mutum ya zo bayan ya wanke fuska zai wanke hannu, sai ce Allahumma a'adni kitabi bi yamini. Ubangiji ka bani takardana ta hannun dama ranar tashin alkiyama, domin ranar tashin alkiyama wasu za su tafi takaddansu da hannun hagu, wasu kuma za su tafi takaddansu da hannun dama. Sannan lokacin da ya wanke hannun hagu zai iya ce kuma Allahumma la tu'ni kitabi bi shimali. Ubangiji ina roƙon tsari kar a bani takarda ran tashin alkiyama da hannun hagu, domin wasu da a ba su littafi da hannun hagu, wanda ya karɓa da hannun hagu to yana cikin tashin hankali, wanda ya karɓa da dama zai ce ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiha. Wannan dama Ubangiji ce fa huwa fi 'ishatin radiya, yana cikin farin ciki. Amma wanda ya karɓa da hannun hagu zai fara ya wailati, ya shiga cikin tashin hankali da fitina, Allah ya tsare mu. To idan mutum ya shafan kai zai ce Allahumma harrim sha'ri wa bashari ala nar. Ubangiji ka haramta fatar jikina da fata na da gashin kaina, Allah ka tsare ni daga shiga wutan jahannama baki ɗaya. Wa azillani tahta dhilli arshik yawma la dhilla illa dhilluk. Ubangiji kaman inuwa tahta zilli arshika, ƙarƙashin inuwan al'arshinka, ranan da za a nemi inuwa ga baki ɗaya babu wani inuwa sai inuwan al'arshinka. Ubangiji ka min wannan. Lokacin da mutum ya shafa kunnuwansa, idan ka shafa fatun kunnuwa zaka ce Allahumma ij'alni minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya Ubangiji ka sanya ni cikin bayinka wa'inda idan suka ji magana mai kyau shi suke ɗauka, idan sun ji magana mai muni ko akan ɗan uwansu ko akan wani ba sa ɗaukan wannan abin, fayattabi'una ahsana. Alqur'ani yana gaya mana allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullah ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ubangiji ce wayannan su ne shiryayyu. Ma'ana dai kana addu'an Ubangiji shiryar da jinka, kar ka ji wani abu mai muni ko abin da ya shafi duniya ko abin da ya shafi lahiranka. To idan mutum ya karanta wannan, lokacin da ya zo wanke kafa sai ce Allahumma sabbit qadamayya ala sirat. Ya Ubangiji wannan dunduniya nawa ina so ka tabbatar da ita a sirati ranan kiyama, kan na zama cikin wanda za su zame su fada cikin wutan jahannama. Wannan addu'a salafus salih suna karanta shi. Duk wanda ya karanta wannan addu'a bayan yayi alwala, to insha Allahu ya samu dukkanin abin da ake roko a duniya da lahira. Kaga na farko lokacin da ka wanke hannu ka yi bismillah, ka gode wa Allah akan dukkanin ni'iman da ya maka. Dama Ubangiji ya ce dukkanin wani abin da aka samar da shi na ni'ima, waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin, komi mun yi shi ne da ruwa. To duk wani abu mai rai da kai amfani da shi, ka gode wa Allah akan wannan ni'imar da ya baka. Sannan lokacin da ka kukuri bakinka, ka roki Ubangiji ya shayar da kai ruwan alkausara. Lokacin da ka sheƙa ruwa a hancinka, a wannan lokacin ka roki Ubangiji da irin addu'o'i mai kyau. Ka zo lokacin da ka wanke fuska, ka zo lokacin da ka shafi fuskayinka, ka zo lokacin da ka goge kunnanka, ka zo lokacin da ka wanke kafanka, lokacin da ka wanke hannayenka, duka ka roki Allah addu'o'i wanda suke masu kyau. Wannan magabata suna karantawa. Wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dama, to zai iya kwatanta wannan addu'a domin ya dace da irin wannan alkhairi wanda ke cikin wannan addu'a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Abu Musa al-Ash'ari yana cewa wata rana na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, na kawo masa ruwa. Da na kawo masa ruwa sai na ji shi yana karanta wani addu'a muryarsa ƙasa ƙasa, yana cewa Allahumma ighfir li dhanbi wa wasi' li fi dari wa barik li fi rizqi. Ubangiji ka yalwata mini cikin arzikina, ka yafe mini zunubina, gidana ka sa ya zama mai girman gaske. Wannan addu'o'i guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Abu Musa al-Ash'ari sai ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, na ji ka kana karanta wannan addu'an, Allahumma ighfir li dhanbi, Allahumma wasi' li dari, Allahumma barik li fi rizqi. Ubangiji ka yafe min zunubaina, Ubangiji ka sa gidana ya zama mai girman gaske, Ubangiji ka yi albarka cikin duk abin da na mallaka. Manzo Allah ya ce ai dole na karanta wannan addu'a, domin wannan addu'an babu abin da ya bari na alkhairin duniya da alkhairin lahira. Ashe mutum idan yana buƙatan alkhairi a duniya da lahira, kana buƙatan mallakan gida ne, kana buƙatan yalwan arziki ne, ko kana buƙatan Allah ya ma albarka cikin arzikinka, wannan addu'an zaka na karantawa: Allahumma ighfir li dhanbi, Allahumma wasi' li dari, Allahumma barik li fi rizqi.
Wannan mutum idan ya yi alula zai karanta wannan addu'an kamar yanda Abu Musa al-Ash'ari ya saurara daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wa hal tarakna min shay'in? Abu Musa al-Ash'ari, ka saurara mana, maimaita addu'an ka ji. Shin wannan addu'an ya rage wani alkhairin duniya da lahira da mutum zai nema? Babu abin da ya rage. A duniya kana neman Allah ya fi maka, lahira kana neman Ubangiji ya baka gidan aljanna, kuma kana neman Ubangiji ya yi ma yalwa cikin arzikinka. In ka samu wannan tun a nan duniya, to zaka je lahira cikin wayanda suke farin ciki a ranar tashin alkiyama. To wannan za mu shiga babi da ke magana a lokacin da mutum ya shiga wanka. Idan mutum zai yi wanka a musulunci, ba haka kawai mutum yake yin wanka ba. Akwai abubuwan da mutum zai yi in za ka yi wanka, ana son ka karanta addu'a. Wannan wankan ya shafi wankan janaba ne, ko kuma wanka ne na haila, ko kuma wanka ne na shiga musulunci, ko kuma wanka ne wanda ake yi litanazzuh, wanda za ka yi ne kawai domin ka samu tsarki ko ka samu jikinka ya zamo ya sauka. Wannan wankan za ka yi shi, za ka karanta wannan addu'a, za ka ce bismillahi. Wannan bismillahi shi da ka karanta kafin ka kwara ruwa a jikinka. Duk da mun san addu'o'in da mutum zai yi idan zai shiga bayan gida, to amma ana son idan mutum zai wankan nan ya karanta wannan addu'a, ya ce bismillahi, domin wannan shine abin da ake so mutum ya karanta. In ka ga dama ka ce Bismillahir rahmanir rahim tukunne ka fara wanka. Mutum zai iya yin niyya kamar yadda aka san niyya, amma kuma wannan ba sai mutum yayi ba. Idan kai niyya ka kudurta a zuciya, shi ma ya isan maka. Kai kana ce bismillahi, to wannan wankan ka samu alkhairin da ake samu gabaki ɗayansa, wanda idan mutum yayi wannan kuma, to lallai insha Allahu zai zamto ya yi shi cikin alkhairi. Dukkanin zunuban da ke jikinka, Allah subhanahu wataala zai girgije maka wannan zunuban, zai baka alkhairi. Kamar yanda idan mutum ya zo zai taimama, shi ma abin da ake so mutum ya faɗa shine kawai ya ce bismillah. Addu'o'i sun gabata kamar yadda muka kawo. Idan mutum zai yi alwala, ga abin da za ka karanta. Idan bayan ka gama alwala, ga abin da za ka karanta. Hasali muka samu addu'o'i daga salaf, wanda lokacin wanke hannu suna yin addu'a, lokacin kukuran baki suna yin addu'a, lokacin shekarwa hanci suna yin addu'a, lokacin shafarwa akai suna addu'a, lokacin wanke kunne suna addu'a. To shin shi ma haka yake a lokacin da mutum zai taimama? Malamai suka tabbatar da cewa shi a taimama babu wani abin da ake so mutum yayi idan har zai taimama fiye da kawai bismillah. Idan ka ce bismillahi, to kai duk abin da ya shafi na taimama, dukkanin abin da kake buƙata na alkhairi Allah subhanahu wataala ya samar maka da wannan abu. Kamar yadda al-Imam an-Nawawi a cikin wannan littafi ke tabbatarwa, babu wani addu'a da ya inganta wa mai taimama ya yi shi bayan bismillah. Ko idan ka ce bismillah ka bigi kasa, shikenan duk addu'an da ka yi wannan kuma ka yi shi ne in ma ƙari ko neman falala, amma abin da yake a cikin sunna, bismillah nan ya wadatar maka abin da za ka yi. To babin da za mu shiga shine a da mu shiga kamar yadda ƴan uwa sun sani, ba kaifiyar maganan wanka muke ko taimama ba, amma da sai mu ɗauwala bayani. Amma insha Allah akwai karatun da za mu yi wanda ya shafi fiqihu, karatunmu na zaure wanda muke kai, za mu koma ɗaukan shi domin ya zamto abin da ya shafi ibadat ɗin yanda ake yin su ya bayyana wa al'umma, ta yanda kowa zai zamto bayan kuma ka san yin addu'an da ake yi, kuma ka sanya ne ake ɗabbaka su fi'ilan bayan ka san addu'o'in da ake yi ƙaulan. To a nan idan mutum zai nufi masallaci, ana so ya karanta addu'a. Addu'an nan da mutum zai karanta, dukkanin alkhairin duniya shi ma yana cikinsa, wanda a cikin addu'an nan akwai wani alkhairi abin da damu duba. Hadisin nan na Abu Musa al-Ash'ari, mun karanto yanda manzo Allah yake yin addu'a in zai alwala. To bayan yayi alwalan kuma, idan Annabi sallama zai yi addu'a, ba iya kawai sai zaka shiga masallaci ake yin addu'a ba. Ana yin addu'a daga lokacin da ka nufi masallaci, ko da kai makwabcin masallaci ne. Wannan addu'an kuma manzo Allah sallama yana yawan karanta shi. Shine hadisin nan na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, yana kwana a ɗakin yafendonsa sai da tuna Maimuna matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace Annabi sallama idan ya alula zai fita yana karanta wannan addu'a. Shine manzo Allah yana cewa Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran waj'al fi sam'i nuran waj'al fi basari nuran waj'al min khalfi nuran wa min amami nuran waj'al min fawqi nuran wa min tahti nuran Allahumma a'tini Nura. Manzo Allah sallama na farko idan annabi ya alula zai fita masallaci yana karanta wannan addu'a, yana ce Allahumma ij'al fi qalbi nuran, ya Ubangiji ka sanya haske a cikin zuciyata. Wannan addu'a manzo Allah fi yin shi bayan ana kiran sallah, ladani in kira sallar asubahi, manzo Allah in ya tashi zai fita, ana karanta wannan addu'a. Kuma ana so mutum yayi lokacin da zai kwanta. Idan mutum kuma ya samu dama zai yi a dukkanin lokutan salloli, amma lokutan da aka fi yin shi shine lokacin asbahi da lokacin kuma ladani ya kira kafin ka fita masallaci a karanta wannan addu'a. Manzo Allah yana cewa Allahumma ij'al fi qalbi nuran, ya Ubangiji ka sa cikin zuciyana ya zamo ya mamaye da haske. Wa fi lisani nuran, ya Ubangiji ina son harshe na ka sanya haske akan harshe na. Waj'al fi sam'i nuran, Ya Ubangiji, ina son ka sanya haske a cikin jina, duk abin da zan je zama da haske. Waj'al fi basari nuran, ya Ubangiji, ka sanya haske a ganina, duk abin da zan gani na gani da haskenka. Sannan waj'al fi khalfi nuran, ya Ubangiji, bayana ka kewaye ni da haskenka. Waj'al fi amami nuran, ya Ubangiji, ka sanya haske a gabana, duk yanda na fuskanta a duba wannan hasken. Waj'al min fawqi nuran, ya Ubangiji, ka sanya haske a sararin sama na. Waj'al min tahti nuran, ya Ubangiji, ka sanya haske a sararin ƙasa na. Sannan wa Allahumma a'tini nura, ya Ubangiji, ka bani haske, ya zamto ga baki ɗaya ka ban wannan haske. Wannan sa cikin hadisai wanda an rawaita wannan hadisi, hadisi ne wanda yake ingantacce na Sahih Muslim ya rawaita hadisin nan, yana nuni ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya amsa masa addu'ansa. Ya ce Allahumma ij'al fi qalbi nuran, ya Ubangiji, ka sanya haske a cikin zuciyana, ka sanya haske a cikin harshena, ka sanya haske a cikin zuciyana, ka sanya haske a gabana, haske a bayana, samana, ƙasana, Ubangiji, ni ma ka sanya ni haske. Wannan yasa manzo Allah sallama haske ne zahirinsa da baɗininsa, ma'anawinsa da hissiyinsa. Idan mutum yana son ya ga gundarin haske, to ya kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa idan Annabi ya buɗe baki zai magana, ana ganin haske yana fita daga cikin wushiryar manzon Allah, yana bugun bango saboda ƙarfin hasken da ke fita daga cikin wushiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga fuskar sa ya duba, to ana ganin nan, wato nan naɗin goshinsa, kalmasan goshi nan ɗin nan, za a ga suna tattara haske, suna fitar da haske. Haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hammatansa, za mu gani hadisin Lahzab, za ka ga hadisin sai na Anas ibn Malik wanda Annabi ke minbari, haske yana fita daga cikin hammatan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sabanin kowane mutum, za ka ga hammatarsa tana da kala daban da kalar jikinsa, amma Annabi wajajen da ake samun mutum ya fi duhu, shi kuma wajajen ya fi haske a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan goshin manzon Allah gabaki ɗayansa, fuskar Annabi, hadisin Ibn Asakir ya nuna mana cewa haske ne wanda har yana haska waje saboda ƙarfin hasken goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba zai zama abin mamaki ba idan dai Annabi Musa alaihi salatu wasalam, daga cikin mu'jizansa Ubangiji ya gaya mana cewa ya sanya hannunsa cikin hammatansa ko cikin aljihunsa, Ubangiji ke cewa takhruju baida'a, za ta fito tana haske, tana haska wa mutane. To ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai ga hasken da ke jikin manzon Allah. Wata rana wasu sun zo sun zauna da Annabi, da su tafi cikin duhun dare. Manzon Allah sallama sai ya ɗauki wani itace sai ya mika musu. Da ya mika musu wannan itacen, suka dinga tafiya da shi na haska musu hanya. Su su biyu ne. Da suka je hanyar dasar sai suka balla itacen gida biyu, kowa ya riƙe ɗaya hannunsa, suka isa gida tukunna hasken ya ɗauki. Ya kai ga cewa Annabi idan ya riƙe abu, wannan abin shi kanshi haske ne. Hasali Allah subhanahu wataala ya ba wa manzon Allah sunansa sunan haske. Shine za mu ji Allah yana gaya mana qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haske ne daga Allah subhanahu wataala ya zo muku tare da littafi mai bayani. Sannan Allah subhanahu wataala ya saukar da haske wa Annabi, shine Alqur'ani, shine wannan Alqur'ani wanda haske ne ga baki ɗayansa. Sannan Allah subhanahu wataala kuma Allahu nuru samawati wal ardi, wannan hasken Allah subhanahu wataala ya ba mu daga cikin wannan haske na Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga haske na Alqur'ani. To mutum ana so yana karanta wannan addu'a a duk lokacin da niyan fita zuwa ga masallaci zai je sallah. Sannan ruwayan Bilal wanda Ibn Sunni ya rawaita hadisin Annabi sallama, Bilal yana cewa kana Rasulullah sallama idza kharaja ila salati, Annabi sallama idan ya fita zai je masallaci, qala, yana cewa bismillahi amantu billah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Yana cewa da sunan Ubangiji na yi imani da Allah, na dogara da Allah, babu kini, babu tsimi, babu dabara sai ga Allah subhanahu wataala madaukakin sarki. Yana cewa Allahumma bi haqqi sa'ilina alaik, Ubangiji ina roƙonka dan darajan wanda suke roƙonka. Sannan kuma wa bi haqqi makhraji hadha, ina roƙonka dan darajan fitana da zan yi wannan. Fa inni lam akhrujhu hasharan wala bataran wala ri'a'an wala sum'a. Ya Ubangiji, ban fito domin asharallanci ba, ban fito domin girman kai ba, ban fito dan riya ba, ban fito dan jiji da kai ba. A'a, kharajtu ga amardatik, na fito ne domin neman yardanka ya Ubangiji. Wattika asakhatik, na fito ne domin neman kiyaye fushinka. As'aluka an tu'izani minan nari wa an tudkhilani janna. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka tsare ni daga wutan jahannama kuma ka shigar da ni cikin gidan aljanna. Wannan addu'a idan muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan addu'an a duk lokacin da ya niyan zai je masallaci. Idan kai niyan zaka je masallaci, sai karanta wannan addu'a, zaka samu wannan alkhairin, zaka samu wannan falalan. To shine hadisi ne wanda wato yana da muhimmancin gaske ga al'umma mu kiyaye wa'annan hadisi. Insha Allah karatunmu a nan da mu tsaya, za mu tashi a karatunmu na gaba Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sa kuma mu idan mun yi mu samu irin alkhairi da Annabi yake nema mana, wanda yake so mu ma mu samu. Domin duk irin wayannan addu'o'i da muke ji Annabi yana yi, yana yi ne domin mu mu amfana, ba wai domin shi ba. Domin duk wayannan abubuwan Annabi sallama ya same su, Allah ya riga ya masa zamanar su a cikin Alkur'ani karara da ayoyi mabambanta, nassosi sarihai, sannan kuma an bashi tun kafin tura shi maga annabta. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.